Masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke kawo muku wato yadda ke ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗu da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya, musamman ma arewa, wato Gabas ta Tsakiya, inda ake ta wato yaƙi na tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da kuma Iran. Hakanan kuma daga ƙarshe mukan buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin da manufofinku da kuma tsare-tsarenku da kuma abin da ya ja hankalinku da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda yau za mu tattauna, wato maudu'in namu shine dambaruwar siyasar 2027 da yake ƙara karatowa, wadda tuni 'yan siyasa sun ɗau harama na ganin cewar sun shiga, inda magoya baya kowa yake wasa gwaninsa domin nuna shi a idon duniya ganin cewar ya cancanta da dai makamantansu. Shin talakawan Najeriya zuwa yanzu kanmu ya waye, za mu bi jam'iyya ne ko kuma za mu bi cancanta? Shin wanne za a yi? Ko abunku da kuma zane da Indomi da sauran taliya, shin za su iya yin tasiri a wannan kakar zaɓe da muke gani idan muka kwatanta da zaɓukan da suka gabata na shekarar 2023? A iya cewa talakawa suna ji a jikinsu, domin kuwa tsare-tsaren wasu, wato wasu tsare-tsare na gwamnatin tarayya ya 'yan Najeriya sun ɗan sha wahala a gare su. Amma shin hakan zai sa su bijire ma ita jam'iyyar APC, ko kuma dai jam'iyyar APC za ta iya ƙara dawowa a karo na biyu ƙarƙashin shugabancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Yanzu kuma jam'iyyun adawa a iya cewa tuni suka kaɗa hantar a ita jam'iyyar APC, ganin cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC ta tattaro dukkanin wato kusoshin siyasa da ma wato wasu fitattun 'yan siyasa, 'yan boko, 'yan kasuwa da dai sauransu, kama daga kudanci zuwa arewacin Najeriya. Lura da irin su Alhaji Atiku Abubakar, irin su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, irin su Peter Obi, irin su Rauf Aregbesola, irin su Abubakar Malami, Malam Nasiru Rufai, David Mark da dai sauransu. Wannan hakan ya sa jam'iyyar APC ta ɗuri ruwa a cikin ta, domin kuwa ganin waɗannan mutane duk wanda suka tunkara sai fa an haɗa da addu'a da yanka da kuma sadaka. Don haka ne ma shirin ya karɓi bakoncin Alhaji Yakubu Aliyu, wadda yake ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda aka jima ana dama da shi a harkoki daban-daban, kama daga mataki na jiha ko kuma karamar hukumarsa, mataki na jiha zuwa mataki na tarayya da dai sauransu. A gefe kuma dan kasuwa ne kuma masani akan tattalin arziki. A ranka daɗe, mu ne maka barka da shigowa cikin shirin.
Barkan mu da.
Za mu iya cewa mun ɗau tsawon lokaci duk da ƙiƙi ƙaƙaɗin da aka ringa a jam'iyyar ku ta PDP a wancan lokaci a zaɓukan shekarar 2023, ba mu samu daman tattaunawa ba, sai dai abubuwa a waya da kuma gaisuwa na mutunci da dai sada zumunta da dai makamantansu. To yau gashi Allah ya kawo ka, mana maka barka da shigowa cikin shirin ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, bari mu yaye kallabin shirin da ƙiƙi ƙaƙa ko kuma dambaruwar siyasar 2027 zuwa yanzu, wanda da 'yan Najeriya ba su da sha'awan ma yin siyasan saboda ganin watakila suna cewa mulkin kama karya a wasu ɓangaren, wasu kuma suna ganin cewa ba su gamsu da irin tsare-tsare da ita gwamnatin tarayya ba, kasancewar ya sanya su ko kuma ya jefa su cikin wasu matsi na rayuwa da dai makamantansu. A matsayinka na daga jam'iyyar adawa, shin idan ka kalli ta fuskar wato a duba irin nakun 'yan siyasa, ya kalli jam'iyyar APC da yadda take gudanar da mulkinta da kuma yadda take hasashen dawowa karo na biyu a shekarar 2027?
To, assalamu alaikum masu saurare. Assalamu alaikum Kaftan Television.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato yadda al'amarin siyasar ya kasance, akwai ta wani ɓangare akwai ban dariya, ta wani ɓangaren akwai takaici. Abin takaicin shine wato shi wanda yake jagorancin ƙasar mutum ne wanda yake kirarin shi Democrat ne. Ma'ana shi cikakken Demokuraɗiyya ne.
ɗan demokuraɗiyya.
To amma sai kuma yadda alƙiblar gwamnatinsa take tafiya sai ta karkata ta zama ba ma autocracy ba, wato za a iya kwatanta shi da dictatorship. Ma'ana mulkin Danniya da murɗiya da kama karya kenan.
kama karya.
So wannan shine gefe na farko. Gefe na biyu kuma, abin dariya shine wadda APC take tunanin cewa za ta iya dawowa a kujerar mulki 2027. To wannan abin, in dai har zaɓen suke so a yi kuma za a yi zaɓen, to gaskiya su yi tunanin haka ma ni ina ganin abin dariya ne a gurin.
Ranka daɗe, ba ka ganin cewar akwai wasu ayyuka da suka shimfiɗa da suke bugun ƙirji da su, wanda suna ganin cewar daga kama yanzu tun da aka da demokuraɗiyya suna ganin cewar sun yi aikin da babu wata gwamnati da taɓa yi?
To ai Bahaushe ya ce wai an ce ana biki a gidan kare.
Ya ce ya gani a ƙasa.
Ya ce ya gani a ƙasa. Ai duk 'yan Najeriya muke, kai ɗan Najeriya ne, kai ɗan jarida ne. Ka fi ni sanin yadda ƙasar take a tun da kai kana bincike. Shin akwai wani aiki kai yanzu da zaka iya zayyana mana cewa ga abin da jam'iyyar APC ta yi daga 2000 zuwa 23 kama zuwa yau?
Watakila
ce gashi nan aiki ne an yi shi, jama'a su gani su faɗa a ƙasa cewa an yi.
Watakila ɓangaren aikin jarida daban, watakila akwai inda zan kalli fuskar ayyukan ta aikin jarida, watakila matsayin ka na siyasa kai ma akwai inda aka kalli fuskar ta harkar siyasa.
In to yanzu ka ajiye jaridar, ka koma a matsayinka na ɗan Najeriya, ka yi hasashe, ka gaya min ina ne, kai ɗan jihar Gombe ne. Menene aka yi wa jihar Gombe a matakin gwamnatin tarayya a wannan tafiyar da ake ta gwamnatin 2023 zuwa yanzu?
Watakila ba za a rasa ba, watakila in akwai ko babu, watakila wanda suke zaune a Gombe su za su fi ansa wannan tambaya.
To,
To,
na so a bar kaza dai a cikin gashin ta kenan ka fige.
Na so a fige ta amma a gwamnatin tarayya.
To, mu je ta gwamnatin tarayya. To ai gwamnatin tarayyar na ce a jihar ka, a matsayin ka na dan Gombe, mai gwamnatin tarayya ta yi maka a jihar Gombe? Ai ban yi magana gwamnatin jiha ba. Gwamnatin tarayyar. Ai bayan gwamnatin jiha, a matakin jihohi 36, haƙƙin gwamnatin tarayya ne still tana da ayyukan da ya kamata ta gudanar a kowace jiha. Domin akwai federal road, akwai gadodi, akwai su dam, akwai maganan haƙƙin aikin noma, akwai kiwon lafiya, akwai ilimi kamar federal college da sauransu. Menene aka yi a jihar Gombe wanda za a ce an yi hanya kilomita 30 ko 40, ko an gyara kilomita kaza daga kari kaza zuwa kaza na gwamnatin tarayya? Shine abin da dama na ce akwai a jihar Gombe.
To lalle dai kan wayannan 'yan Gombe za su fi ansa, musamman ma mazauna cikin jihar Gombe, tunda ni na dan Gombe na ma mazaunin birnin tarayya Abuja. To a honorable, mu kalli yadda jam'iyyun adawa suke zargin ita gwamnatin wato mai mulki da yi mata katsalanda ko kuma yi mata shune ko kuma yi mata maƙarƙashiya ko kuma yi mata wato zagon ƙasa inda take turo wasu. Shin ya kalli wannan baya cewa akwai alaman gaskiya a ciki?
To ai gaskiya ta bayyana. Na farko dai, idan ka duba, akwai hirar da na saurara, ko da yake wannan magana ce ta siyasa. Akwai kamar kwana 4 an yi hira tsakanin shi ciyaman na jam'iyyar APC da kuma sakatarensa da sauran kusoshi. Ina ganin wanda ya anchoring din wannan hirar shine a Reuben Abati a Arise TV. Body language na shi sakataren jam'iyyar APC ya nuna maka karar cewa jam'iyya da kuma gwamnati mai ci yanzu tana katsalandan a cikin jam'iyyun adawa.
Ta yaya?
To kuma sai aka share wannan. Shekaran jiyan can sai ga bidiyo ya bayyana a birthday party, wato bikin cika haihuwar ina ganin matar gwamnan Kogi ko something of that nature.
Zagayowar ranar haihuwa.
Shi da kansa shugaban ma'aikatan faduwar gwamnati gaba ɗaya, wanda shine chief of staff Femi Gbajabiamila, aka gashi yana faɗa ƙiri-ƙiri, yana gaya ma shi wancan ɗan majalisa na jihar Kogi, wanda su ne suke ikirarin cewa sun tafi kotu da jam'iyyar ADC, ma'ana da shi da Nafiu Bala.
Femi Gbajabiamila.
Yana ce mar, aikin da kake yi muna jin daɗi, kar ka taho jam'iyyar APC, ka manta da tsohon gwamnan jihar Kogi da ya gayyato ka cewa ka taho jam'iyyar APC, ka tsaya a jam'iyyar ADC, ka wargaza su, ka tarwatsa su, muna jin daɗin aikinka. Sannan kuma muna cewa muna umartar ka da ka gayyato mana shi ma Nafi'u Bala ɗin, za mu goyi bayan ka. A wannan duk abin da aka ce babban shugaban ma'aikatan fadar gwamnati gaba ɗaya ya fito ya wannan kalma, ai kalma ce ta shugaban kasa. Kuma har yanzu nan shugaban kasa ko faduwarsa ko wani mai ba da labari wanda yake shine mai ba da mai magana da yawun bakin faduwar shugaban kasa bai fito ya karyata wannan magana ba, ba kuma ba su nisanci kansu cewa wannan kalma da shi Femi Gbajabiamila yayi ra'ayin kansa ne, ya faɗi kashin kansa ne ba, har yanzu ba wanda ya faɗa.
To amma ba ka gani a matsayin sa na ɗan Najeriya ra'ayinsa ne, kuma kai ma ka ce ba mai magana da yawun shugaban kasa ba ne, barantana a ce an
To ai shi ai ya fi ƙarfin mai magana da yawun shugaban kasa a gwamnatance, domin shine chief of staff ɗin shugaban kasa. So da haka a A ikirari duk inda ya je magana, duk inda ya je magana, to tamkar kamar ka ɗauka shugaban ƙasa yana magana, saboda shi shine chief of staff ɗin shugaban ƙasa.
Na'am. To ya ku jam'iyyun adawa kuke kallon wannan a matsayin akwai barazana a ciki?
Babu wata barazana. 'Yan Najeriya za su yi deciding idan suka ga dama su katsalanda. Abin da dai muke roƙo shine ita kotu da wayannan shari'o'i suke gabanta ta zama ta tsaya a matsayinta, ta tsaya a kafarta yadda tsarin mulki ya tanada cewa tana da yanci, independence kenan ko, tana da yanci ta yanke hukunci, ta yi adalci akan kowane mutum, ta bawa mai laifi laifinsa, ta bawa mai gaskiya gaskiyarsa, no matter label ɗinka da matsayinka a society. Kotu ita ce dama last hope of common man, kuma maganar nan tana gaban kotu.
Amma ai an jiyo shi shugaban kasa yana zargin jam'iyyun adawa da wato yi wa demokuraɗiyya ta karantse, wanda shi shugaban kasa ya ce duk waɗannan faɗe-faɗe da kuke ta yi bai zai sa shi wato ya janye daga cikin ƙudurin da yake son na ganin ya gyara Najeriya don yaran gobe masu tasowa ba.
To wani gyara zai yi? Kar ka manta ko wannan shugaban ƙasar shi ma yana da bidiyonsa da ya ce mana idan bai gyara mana wutar lantarki ba, in ya dawo second term kar mu zaɓe shi.
To yanzu kuna kan haka?
To a shi ya faɗa da bakinsa, ni na faɗa?
Na'am.
Ni ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa. Ba wani ne ya faɗa ba, shi da bakinsa ya ce in ban gyara muku wutar lantarki ba, ba ku samu prepaid meter ba, ma'ana kowa yana da mitarsa da zai sa kati ya biya, ba maganan a kwatanta ko a maka shaci faɗi na bill ka biya kuɗin wuta. Na farko ka samu mitar kanka, na biyu ka samu cikakken wutar lantarki. In ba a samu wayannan abu biyu ba, to ya ce alkawari ya yi, kuma alkawari cikakke, kuma ya tsayar da alkawarinsa. Saboda haka in bai tsayar ba, in ya dawo neman ƙuri'ar ku 2027, kar ku zaɓe shi.
Ba ka ganin wannan giyar mulki ne ya hango ta wanda yake ganin zai sharbi ribar demokuraɗiyya, watakila abun ya yi masa hangen dala ne?
To ai shugaban ƙasa ne shi. Ai kafin ya faɗa ya kamata ya tsaya da masana, ya duba ya ga shin wannan gefen wutar lantarkin nan yaya tsarin yake, zan iya cimma burina a tsakanin 2023 zuwa 2027 kafin ya wannan ikirarin. Da ya kamata ya kira masana su bashi yadda za a gyara wutar lantarki, wannan abun mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba ne kafin ya wannan kalma. Ai ba kuskure ba ne a matsayinsa na shugaban kasa.
Alhaji Yakubu, akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu gani akan wannan gabar. Akwai masana irin ku wanda kuke fashin baki akan abubuwa na yau da kullum, wanda suke ganin cewar ya kamata kura ta mara aniyar ta baya na cewar arewacin Najeriya ta mata ta goyi bayan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, lura da yanda su ɓangaren inda shi shugaban kasa ya fito sun tsaya tsayin daka suka kawo tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, Allah ji kansa, har suka tsaya tsayin daka yayi wato a zango na biyu. Me yasa 'yan arewa suke son kwarewa wannan yankin da suka goyi bayan su zani a kasuwa?
To ai Abdul Fattah, abin da nake so ka gane shine wannan shine kullum abin da yake kai mu ya baro a Najeriya. Daga lokacin da aka ci an ajiye cancanta, an koma bangaranci a zaɓen wane ne zai ja ragamar shugabanci daga matakin karamar hukuma zuwa jiha zuwa kuma tarayya gaba ɗaya, to ai an samu matsala. Ai ya kamata ko ƙanina ne yake abin da ba daidai ba, domin shugabanci ne na al'umma, kuma dama an zaɓe ka ne don ka kyautata al'umma. Shi kuma zaɓe da kake ganin sa, idan kai akwai yanzu kamar jihar Abia, ɗazu ina karanta a labarai, mutane ne suke ƙoƙarin volunteer su saya wa gwamnan nomination form don ya tsaya takara. Mutane 'yan jiha. Saboda me? Saboda sun ga roman demokaradiyya. Saboda haka in kai aiki, ko kana daga ɓangaren ina ko daga ina, matsayin kai dan Najeriya ne, ai ba kama da wannan kokuwar. Yau mutumin nan ya yi aiki, arewa za ta yi kuka da shi? Yaya kake tunanin dan arewacin Najeriya zai goyi bayan gwamnatin da ta zuba idanu ake ɗiban su kamar kaji, ake yanka su kamar kaji, babu wani mataki kwakwara da aka ɗauka? Kullum sai dai ana maganar za a yi, za a yi, za a yi, har yanzu babu wani abu da yake gudana.
Menene ra'ayinka na cewar a wannan gwamnati din tana ware ko kuma tana fifita wani yanki akan wani yanki, musamman arewacin Najeriya wanda ake ganin cewa suka yi tsaki suka kawo wannan gwamnati da gagarumin ƙuri'u wanda ya haifar da nasarar shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola? Shin kai ma kana da wannan ra'ayin na cewar ana barin arewa baya a wannan gwamnati?
Sosai kuwa. Ai idan ka duba ko daga yadda project yake tafiya yanzu a arewacin Najeriya, Abdul Fatai, mu tsaya mu faɗa wa kanmu gaskiya. Shin wani project ne ko wani aiki ne, bari mu da shi Hausa tun da Hausa muke, wani gagarumin aiki ne wanda gwamnatin tarayya Take gudanar da shi a arewacin Najeriya wanda za ka iya cewa ga abin da gwamnatin tarayya take a arewacin Najeriya?
Ana ganin ga titin Abuja zuwa Kaduna har yanzu wannan aikin wanda gwamnatin can ta yi watsi da shi, gashi ana cewa dai da shi.
To ai dama ana yi kafin shi ya hau, ga dai. Ai dama aikin bai tsaya ba tun lokacin marigayi shugaban kasa Janar Mahmud Buhari. Aikin bai tsaya ba, ai ana yi, shi dai ya gada ne an ci gaba. Kuma da aka bayar din wa aka ba mu kwangilar?
Kana nufin babu wani aiki? To wannan shine abin tambaya.
Wa aka ba kwangilar?
Na'am.
Tona maina ne aka yi, duk mun sani.
To kana ganin babu wani aiki da ita gwamnatin tarayya ta yi a kab a jihohin arewacin Najeriya guda 19 wadda yau dan arewa zai nuna cewa wannan aikin shugaban kasa ne?
A matsayin sa na shugaban kasa, ba zan mai adalci ba, zan mai rashin adalci in ce babu komai abin da ya a jihohin arewacin Najeriya 19. To amma idan yanzu ka zo rubuta jarabawa, ana so ka samu maki 100, sai ka samu 15 ko 20.
Ka faɗi.
Shin ka ci? Amma idan ka samu 65 zuwa 70 fa?
Ka haye.
To abin da za a auna kenan a matsayin mizani, amma baka isa ka ce babu abin da ta yi ba, ba daidai ba ne, saboda shi adalci dole za ka yi mutum adalci ko da ba ka san shi.
An je shugaban kasa yana cewa kar a zarge shi, a zargi gwamnoni, domin kuwa yana tura musu kuɗaɗe ninkin ba ninkin domin gudanar da ayyuka a jihohi. Shin ba ka ganin cewar waɗannan gwamnatoci su ne ababen zargi ba shugaban ƙasa ba?
In ka zargi gwamna, zan iya zargin gwamnan jiha ta a matsayinsa na bai mun aiki na wanda ya shafi jiha ba. Jiha tana da matakinta, daga secondary school a matsayin matakin ilimi, da kuma polytechnic ta jiha, da kuma college of you know, kwalejin kimiyya ta matakin jiha zuwa ƙasa, da hanyoyi tsakanin local government zuwa local government, da abin da ya shafi kiwon lafiya, dispensary da 'yan ƙananan asibitoci. Wannan yana ƙarƙashin gwamnan jiha ta. Amma abin da ya shafi matakin tsaro da kuma mataki na ilimi sama da wa'annan, sannan da Maganan tsari na kiwon lafiya da kuma aikin gona, duk wa'annan akwai nauyin gwamnatin tarayya.
jami'o'i.
Hatta ita hanyar titin da nake takawa a cikin jiha ta tsakanin wani garin zuwa wani garin, akwai inda gwamnatin tarayya ta shigo. So da haka in na zargi gwamna na bai mun kaza ba, still kuma zan zargi gwamnatin tarayya akan bata mun kaza ba, because abubuwan yana tafiya guda biyu ne. Akwai gefen da gwamnatin jiha take da hurumi, akwai gefen da gwamnatin tarayya take da hurumi. Abdul Fatah, kar ka manta, ko titin nan da kake ganin shi, akwai titin da baka isa ka taba shi ba. Duk yadda kake son aiki a matsayinka na gwamna, dole sai gwamnatin tarayya ta baka dama ka yi.
Na'am, a matsayinka na gwamna.
A matsayinka na gwamna, saboda ba gefen ka ba ne, ba haƙƙinka ba ne ba, ko mun san aikinka. Wannan shine ake kira federal highway kenan. Kuma ya tafi cikin jihohi, babu inda babu shi.
Na'am, to baya ga wannan, mu kalli wannan majalisa ta 10 wadda ita ma nan gaba kaɗan za a canza salo na wannan ɗin, kasancewa za a ja yi zaɓuka da dai makamantansu. Idan aka kalli ita wannan majalisa ta 10, ana zargin cewar ita majalisar nan ta kasa saukar da nauyin da ya rataya a wuyanta na wato takawa ita majalisar zartaswa birki ta hanyar bincikanta, bibiyanta, saurarawa, nazari, a kalli abubuwa da dai makamantansu. Shin kana da ra'ayin cewar ita wannan majalisa ta 10 ita ma ta gaza a wajenka?
To ai wannan ba zan kira sunan ba, amma dai na san is viral. Ba ya ɓoye ba ne, ya faɗa a bidiyo. Bidiyon yana nan, kowa ya Google zai gani. Akwai sanata daga arewacin Najeriya da kuma daga jihar Kano wanda da kansa ya amince cewa tun da yake shiga majalisa bai taba shiga majalisa 'yar amshin shata kamar wannan majalisar ba. That abin ya kai ga matsayin da idan ma za a yi abu, in an san cewa kai za ka yi opposing, ma'ana za ka kalubalanta, ba za ma a barka kai ba. Sannan in ka ɗaga hannun ma kai magana, gidan talabijin ɗin ma da majalisa take kwabarin a matsayin wadda zai yada manufa da kuma wato zama na majalisa, in ka faɗa abin da bai goyi bayan abin da ake buƙata ba, in an zo yaɗawa ma za a cire shi.
Subhana.
Ba za ma a bayyana shi ba. Sannan akwai abin da ake magana zaman gaggawa. Da kansa ya ce in za a yi wannan zaman gaggawar, to in an san cewa in ka zo kai za ka kalubalanci abin da za a yi, sai dai ka ji ana yi, maybe ka ruga kana naɗa garanka da gudu ka samu ka shiga.
Wannan ba ni na faɗa ba, sanata ne mai ci, ba wai tsohon sanata ba wanda yana cikin wannan majalisa ta 10. Saboda haka ai ba taɓa abin da Bahaushe Bature ya ce rubber stamp kamar irin wannan majalisa ba tun daga tarihin Najeriya. Tun daga aka kafa Najeriya ba a taɓa lalatacciyar majalisa rubber stamp wanda kawai yar anshin shata ne kamar wannan majalisa ta 10 ba.
Abin zai ba wa mutane mamaki kasancewar arewacin Najeriya wani yanki suna fama da tashe-tashen hankula na 'yan bindiga, ƙungiyar Boko Haramu, Ansaru, Lukurawa, Mamudawa, duka dai ga sunan ƙungiyoyin 'yan ta'adda iri-iri wadda suka wargaza zaman lafiya na wasu yankuna a arewacin Najeriya. Abun shin kana ganin cewar bai zama da mamaki ba a ce 'yan majalisa da suke wakiltar waɗannan yankuna suna nan a majalisar kuma haka yake faruwa?
To in kana majalisar ba abin da zaka iya yi, ka zama dan amshin shata. Yanzu wannan ya rage mu mu koma mazaɓinmu. 2027 tana zuwa, ka duba shin mai dan majalisar ka na tarayya ya maka da ya tafi can, shin shi ma ya zama dan amshin shata ko kuma ya ɗaga hannu ya ce a'a, arewa tana cikin wahala? In ya ɗaga hannu ya ce arewa tana cikin wahala, ko da ba a saurare shi ba, ka san ya iya ƙoƙarinsa. To kaga wannan ya wakilce ka. In kuma ya zauna yana bacci, ya bi dan abu ya rima a sha kiɗa, to sai ka dawo da shi. Haka kuma har sanata. So wannan shine. Ka gane? Babu yanda za ka yi da su, tun da na farko dai recall a ma'ana kiran yake nan a Najeriya ba abu ne wanda yake da sauƙi ba. Tsarin mulkin sun yi shi yadda duk yadda kake tunani za ka dawo da ɗan majalisar ka, to sai ka yi kai gaba ɗaya can, sai a dawo da kai baya. Haka nan dole za ka haƙura. Amma in ba haka ba, ai ya kai ga matsayin da tun farko, tun da daɗewa ma da wasu 'yan majalisar an dawo da su gida sun zauna, an mayar da waɗansu.
To kana ganin 'yan ƙasa ne ba su da wayewa akan shi wannan kiranye ko kuma?
Ba wayewar ne ba, akwai wayewar. To matsalan shi ne yadda tsarin kiranyen yake ne yana da wahala. Na farko, in za ka kira ɗan majalisar ka, sai ka tattara alƙalma na masu ƙuri'u na wannan mazaɓar gaba ɗaya, sannan ka samu wani kaso, sannan ka rubuta a INEC, sannan dole sai kowane ɗan wanda yake da wannan katin zaɓen ya yi endorsing, ya sa signaturensa cewa shi wane kaza ya yadda a dawo da ɗan majalisa kaza. To sai in ka tura wannan, sannan INEC ta zo ta abin da ake kira verification, ta sake turowa mutane su zo su duba wannan abin da aka yi haka ne ko ba haka ba ne ba. A zo in aka yi wannan ƙuri'ar ra'ayin, shine INEC za ta koma ta ba da report cewa wannan abin da aka yi daidai ne, to yanzu wani an kirawo shi, sai ta janye mar wannan certificate din, wato takardar shaida cewa shi ya zama dan majalisa, a karɓe, a sake INEC ta ba da cewa wannan wuri babu dan majalisa, a sa lokacin da za a sake wani zaɓe na mayar da wannan gurbi. So kaga abun ba abu ne wanda za ka yi shi yanzu yanzu ba.
Kwarai da gaske. Shin ya kake kallon yadda ita jam'iyyar APC ta samu gagarumin rinjaye a majalisa da kuma gwamnonin Najeriya suka ringa fita daga jam'iyyunsu na adawa suna koma jam'iyya mai mulki, wadda wannan duk tanadi ne na zaɓukan shekarar 2027? Shin ba ganin cewar jam'iyyar APC ta yi fintin kama dukkanin waɗannan jam'iyyun adawa?
To na farko dai bari in gaya maka, su waɗannan 'yan majalisu da gwamnoni da suke komawa, ina mai tabbatar maka a kashi 90 cikin 100 'yan wanda ba su yadda Allah na ba da mulki ba ne jam'iyyar APC zai ba za ta ba su mulki.
Me kake nufi da faɗin haka?
Yawwa, suna tunanin cewa tunda sun koma jam'iyyar gwamnati ita ce za ta iya ba su mulki. Sun manta da cewa ƙuri'ar ka ba ta da tasiri, ƙuri'a ta ba ta da tasiri. Amma in sun shiga jam'iyyar APC to za su ci mulki. Amma inda sun yarda cewa ƙuri'a ta da taka da tawa da ta wancan da ta waccar tana da tasiri, to da sun tsaya a cikin jam'iyyunsu. Saboda dama mutane ne suka zaɓe su. Kuma sun manta cewa zaɓen su nan da aka yi, an zaɓe su ne a matakin adawa. So amma yau sun manta cewa wannan the same mutanen da suka zaɓe su su ne a gurin, su ne kuma za su sake zaɓen. So wannan shine, ba wani abu da ya kar ka daɗa kar ka rage. Sannan sai kuma zargi da ake cewa ana ba su kuɗi, wannan zargi ne, ba ni da tabbaci a kayan da ni ba ban shiga ba, ba a bani ba, amma akwai wannan zargin.
Eh, ƙwarai da gaske. Jam'iyyar ku ta PDP a baya ta samu rikita-rikita daban-daban wadda ake zargin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da kunna mata wuta tun a wato zaɓukan fitar da gwani da aka yi a zaɓukan shekarar 2023, wadda har zuwa yanzu wuta an gagara kashe ta, wanda an jiyo wanda ya jagoranci zazzataswa a kwanan nan, wadda kuma yake kira na cewar a dawo a yi sulhu, duk wanda aka bata masa ya zo za a gyara. Shin ya kalli waɗannan rigingimu da aka yi ta yi wadda ake zargin Wike ne Ummul abais na cinna wuta a wannan jam'iyya?
Eh, a rigingimun jam'iyyar PDP sai dai mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na farko dai, Nyesom Wike, ministan birnin tarayya, ya taka muhimmiyar rawa na ganin cewa ya ka da jam'iyyar PDP ta zama ba ta da fuffuken da za ta iya tashi. Ya yi nasarar haka. To amma duk da haka, idan ka duba, Bahaushe ya ce wato bayan ka ga laifin ɓarawo, to sai ka ga laifin shi wanda ya bi sawun ɓarawon. Na farko dai, in ka duba shi Nyesom Wiken nan, ai jam'iyyar ce ko su 'yan jam'iyyar wanda suke da madafan, wanda suka riƙe jam'iyyar suka kuma ci gajiyarta, kamar yadda shi ma ya ci gajiyarta, domin duk wanda aka zaɓa a jam'iyyar ya ci gajiyarta. So wanda ya ci roman gajiyar jam'iyyar, aka zaɓe shi, ya zama kaza, ya zama kaza, lokacin da jam'iyyar ta samu matsala a zaɓe, bata dawo a matakin gwamnatin tarayya ba, sai suka naɗa hannu suka bashi ya zama shine mai ruwa da tsaki a jam'iyyar. To wannan abin ya sa ya yi tasiri sosai a jam'iyyar PDP. Sannan kuma har aka zo aka mayar da shi ya zama ɗan lele, ya zama mai uwa a gindin murhu, ba zai ci tuwansa ba miya ba, zai aikata laifi kiri-kiri, ya fito kuma ya ce ba a yi amar hukunci ba, kuma haka ɗin ta zauna. Saboda haka an samu laifi na farko daga gefen su wanda su ma sun samu the same opportunity yadda ya samu ya riƙe jam'iyyar, ba su riƙe ta yadda ya kamata ba. Sannan sai aka zo ga matakin shugabanni wanda suka riƙe jam'iyyar daga baya suka bashi ya ci karensa ba babbaka, kuma aka zo ana amfani da shi ta gefen gwamnati kamar yadda ake ƙoƙarin amfani da waɗannan mutanen su Nafi'u Bala da sauransu a wargar jam'iyyar ADC. To abin da aka yi amfani da yin sauke kenan. Amma in yana da laifi, su ma shugabannin da suka riƙe madafan iko a jam'iyyar PDP din suna da nasu laifin.
Wasu suna ganin jam'iyyar tamkar ta riga ta mutu ne, kasancewar wasu suna ta korafin cewa wannan jam'iyya daidai kuma mutanen da suka rage san ba mutane ne wadda 'yan Najeriya suka gamsu ta tafiyar su ba, musamman tun ficewar shi mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar. Shin kana ganin jam'iyyar za ta iya yin wani tasiri a nan gaba?
To, babu wanda ya san gobe sai Allah. Amma dai a 2027, ina mai tabbatar maka ko da jam'iyyar PDP ta shiga cikin ballot, ma'ana ta shiga zaɓe, to mai yiwuwa za ta dan samu dan wani dan kaso haka ko na majalisa ko kuma shi kamar gwamna na jihar ɗin, because ni na san akwai wannan plan ɗin wanda yake yi, idan an turtsatsa cewa wancan sai an bashi takara a wacce jam'iyya, to ba mamaki ya sponsoring ɗin wani ɗan takara a jam'iyyar PDP domin ya kafa shi a matsayin gwamna.
Shi ma ya kawo.
So amma ina ganin in bayan nan ba da tunanin akwai inda PDP za ta yi wani tasirin kirki.
Mu kalli tumbatsar ita jam'iyyar haɗaka ta ADC, wanda ta haɗa 'yan siyasa, 'yan boko, 'yan kasuwa wanda suka riƙe mukaman gwamnati daban-daban. Shin ya kalli wannan haɗaka, kana ganin ta shirya karɓar mulki a shekarar 2027 a hannun shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
To, gaskiya ni ba cikakken ɗan jam'iyyar ADC ba ne tukun har yanzu. Amma akwai abin da Bature yake cewa sympathizers. Ni ina da sympathy da jam'iyyar ADC, wadda kuma yau ɗin nan in za a yi zaɓe, to yana mai tabbatar maka ƙuri'ata da iyalaina gaba ɗaya jam'iyyar ADC za ta tafi. Abin da ya sa na ce maka ba ɗan jam'iyyar ba ne, tun da ban da katin ta har yanzu. Ban zama memba ɗinta ba.
Cikakken
Amma akwai kuskure cikin tafiyar in dai za mu duba na tsakani da Allah.
To menene kuskuren? Mu duba mu gani.
A kuskuren shine, in ka duba tsarin jam'iyyar APC na 2015, abin da suka yi shine Operation Jonathan Must Go. Kai ajiye naka interest din, ni ajiye nawa interest din, kawai mu zo mu dunkule mu tabbatar da wane ne za mu fitar domin yi challenging din gwamnati mai ci. To amma idan ka duba tafiyar ADC yanzu, idan ka duba 'yan kwanakin bayan nan da ya gudana, akwai hirarraki wanda aka yi. Na farko an yi hira da shi tsohon mataimakin shugaban kasa, His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Akwai kalamai da ya bayyana wanda aka saki su kuma daga gefen su Rotimi Amaechi na masu maimai da martani cewa Amaechi ce shi ba ɗan takara ne na ɓangare ba, ɗan takara ne na Najeriya. Ta amma shi Alhaji Atiku Abubakar yana ikirarin cewa shi ɗan takarar arewacin Najeriya ne. Saboda haka har ma yana cewa yana ma ba shi shawara cewa ya manyanta, ya kamata su ne masu jini a jika, wadda an ce su gudu daga nan zuwa kilomita kaza za su iya, kuma za su yi aiki 24 hours ba tare da sun gaji ba. To in ka duba a tsakaninsu akwai crack. Ina ganin har yanzu ya kamata su zauna Saboda jam'iyya ce wadda tsakani da Allah ta karɓu, kuma ɗan Najeriya mai kaɗa ƙuri'a mafi yawanci yanzu ba su da wani hope da ya wuce wannan jam'iyyar ADC din. So da haka ya kamata a ce sun zauna a matsayinsu na leaders na jam'iyyar, sun haɗa kansu, a su daina barin irin waɗannan ƙananan ɓarakar tana fitowa, domin duk lokacin da aka ce a shugabanni wannan ya faɗi wata magana saɓanin abin da wannan ya faɗa, to su magoya baya abin yana ɗan kashe musu gwiwa. So gaskiyar al'amari, har yanzu suna da sauran zama da ya kamata a ce sun zauna sun ɗanki irin waɗannan ɓaraka, wadda idan mutum ya fito ya faɗi magana a gidan talabijin, to kada a ce wani daga cikin shugabanni jagorin wurin wannan tafiyar ya zo yana kalubalantarsa ko kuma yana faɗan abin da yake koma bayan abin da wancan ya faɗa.
lokaci Wannan haka shi yake nuna nufi da cewar babu haɗin kai tsakanin su waɗannan mutane, balma ba a san ina aka dosa ba. Menene ra'ayinka na kira-kiran da ake wa shi mataimakin tsohon mataimakin shugaban Alhaji Atiku Abubakar na cewar shekaru sun ja masa, ya kamata ya koma gefe ya zama dattijo mai ba da shawarwari? Shin kana da wannan ra'ayin kai ma?
Abdul Fattah, wallahi tun da mai girma Wazirin Adamawa ya shelan kafa wannan jam'iyya ta haɗaka, farko abin da ne sha'awas ya yi shine ya zama uba, ya zama jagora, kamar yadda shi tsohon amin shugaban ƙasa na yanzu ya wakilci jagorancin APC a wancan lokaci.
Asiwaju.
To ni abin da na mar sha'awa kenan, saboda duk abin da ɗan adam Allah yake ba wa ɗan adam, Allah ya ma Atiku Abubakar. Na farko, ya yi aikin gwamnati shekara 30 da wani abu, ya kai matakin kusan controller general na custom na Najeriya gaba ɗaya, ya kai mataki na biyu, na ɗayan ne bai kai ba. Sannan ya yi mataimakin shugaban ƙasa daga 1900 in fact an zaɓe shi gwamna, bai yi ba, kafin a rantsar da shi aka dawo aka bashi mataimakin shugaban ƙasa.
Ƙasa.
So kaga na farko is governors elect, zababben gwamna ne amma ba a rantsar da shi ba. In ka ce gwamna, to shi mutanensa sun zaɓe shi a matsayin gwamna. Sannan an zo an zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa Shekara 8, kuma babu irin gwagwarmayar da Sannan babu wani mataimakin shugaban ƙasa da ya yi tasiri irin wanda Wazirin Adamawa ya yi a lokacinsa.
shekara 8. ba a yi da shi ba.
Babu. Sannan har gobe babu wani tsohon mataimakin shugaban ƙasa wanda yake da tasiri har gobe din, despite kaga dai akwai Namadi Sambo, yana nan da ran shi, ya yi wa Jonathan. Akwai Yemi Osinbajo wanda ya Buhari, Allah gafarta mishi, wanda su sun yi sama da shi ne ma, amma har yanzu ba wanda yake da tasirin shi, ba ma wanda yake jin su, amma shi har yanzu ana nan ana jin shi.
Buhari. Amin.
To kaga wannan wane ne ya masa wannan? Allah subhanahu ta'ala.
Allah ne ya bashi.
Sannan 'ya'ya, ina ganin akalla ba a ƙasar yana da 'ya'ya sun kusan 30, if not more than that, kuma duka 'ya'yansa babu wanda zaka ce watsatse ne. Dukansu ba wanda ya isa ce maka ga dan gidan Wazirin Adamawa a lalace.
a tagayyare.
Ina fatan ka gane.
Ina fahimta.
Sannan ga shekaru Allah ya bashi, don ba kowa ke da wannan damar da zai kai shekarun da yake da shi ba a rayuwarsa yanzu. Yanzu dai a shekarun siyasa ya ce 2027 zai kai shekara 80. Haka ne?
Na'am.
To shekara 80, Allah ya ajiye ka a duniya shekara 80 da lafiyarka, kana yawo a kan titi da arzikinka da 'ya'yanka, mulkin kayi su, to menene kake buƙata wanda Allah ya ke wa dan adam wanda Allah bai maka ba?
Babu.
Saboda haka duk ni'imar da Allah ke wa dan adam a duniya, to me, Allah ya ma Atiku Abubakar. Saboda haka na ɗauka zai zama uba, ya gode ma Allah kawai, ya koma gefe, ya ce shi jagora ne kawai, abin da yake buƙata shine a haɗo wane da wane da wane, shi ya zama ubansu.
Haɗa kai.
Ka gane? Ya zama shi ne jagora, shi ne mai tsawatarwa. Yanzu kamar wannan abubuwan da yake dan faruwa, inda yana gefe a matsayinsa na uba, ai shi tsawatarwa zai yi. To amma shi dan takara ne, ni dan takara ne, kai dan takara ne, to ta ina zaka tsawatar muni?
Waye zai tsawatarwa? Babu.
Ka gane? Amma da ya tsaya a matsayin uba, shi zai coordinating ɗinsu. So ni na yi sha'awar haka, kuma ina da wannan ra'ayi, kuma har gobe inda zai ji ni, wallahi ina kira da shi, ina ba shi shawara, kuma ina ba shi shawarar nan domin tsabar ƙauna da soyayya da take tsakanina da shi, ba don ƙiyayya ba. Wallahi ya zama uba, ya gode ma Allah na ni'imar da Allah uban subhanahu ta'ala ya masa, kawai ya ja gefe basu, shi ya zama uba.
Har yanzu dai a cikin ita wannan jam'iyya ta ADC akwai wasu da suka ware kansu suke ta kiraye-kiraye na cewar suna goyon bayan takarar Peter Obi da shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shin ya kalli wannan kiraye-kiraye?
Ai Of course, combination ne mai kyau. A na farko dai ya kamata mu gane duk wani ɗan Najeriya, irrespective of yarensa ko addinin shi, yana daidai da ya tsaya takarar shugabancin Najeriya. Sannan kuma Peter Obi ɗan takara ne mai kyau. Sannan kuma idan ka duba a siyasance, ya cancanta ya zama ɗan takarar. Na farko dai a zaɓen 2023 shine zo na uku da ƙuri'a miliyan 6 da wani abu, wanda shi shugaban ƙasar da kansa wanda yake kan kujera ya fi shi da ƙuri'a miliyan 2 ne kawai da wani abu. To kaga mutumin da yake da ƙuri'a irin wannan, sai aka ce kuma za a haɗa shi da Rabiu Kwankwaso ya deputizing ɗin shi, a ina ganin an yi haka to combination ne mai kyau. Kuma ina mai tabbatar maka inda za su yi hakan to yana da wahala a ce ba su ji zaɓen ba.
Ba ka ganin 'yan kudanci za su iya cewa ya kamata a bar shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi ko kuma a samu wani? Shin kana ganin haka din yayi?
To Peter Obin dan ina ne?
Na shi ma daga kudanci yake.
To shi ma dan kudu ne ai.
To amma wannan farraka da yake faruwa tsakanin su a Sanata David Mark da yake kirarin shi shugaban jam'iyyar ADC ne, da kuma ɓangaren Nafiu Bala shi ma da yake kirarin shi ne halittaccen shugaba na ita jam'iyyar, wadda har kai su ga kotu. Shin kana ganin wannan bai zai kawo ita jam'iyyar ta ADC koma baya ba a cikin gudanar da
To ai magana tana kotu. Yanzu ma ina nan cikin studio ɗinka nan na ga an ce ita kotun koli ta yi reserving ɗin judgment ɗin. Saboda haka ba mu da wani abu da za mu ce sai abin da kotu ta guda ta faɗa. Idan kotun koli ta ce ga wanda yake shine halattacce, to shine. Amma dai abin da na sani shine a shugabancin David Mark abu ne wanda an yi shi bisa ka'ida, kuma INEC da kanta ta halarci wannan zama, sannan ta ma ba su shawarwari na yadda ya kamata su gudanar da wannan abubuwa, kuma duka an bi. Saboda haka a yanzu tunda abu ne wanda yake kotu, ni ba zan iya cewa komai ba, amma dai na yi imani kuma muna mai fatan cewa kotu za ta yi adalci.
Amma an jiyo shi Honorable Nafiu Bala yana cewa tursasa masa aka yi dangane da wannan taron. Shi ma ya ce ya yadda ya halarci wannan taron, amma ba wai akwai abubuwa da wanda ya kamata ina yan Najeriya su da ba sani ba. Ya ce da wannan tursasa masa aka yi domin ya yi murabus, don da ba da yawun bakin su suka je su suka mika jam'iyyar hannun su Atiku ba.
To ba sai ku yan jarida ku tambaye shi ba ko an samar bindiga ne lokacin?
Na'am.
An sai kuma ya tambaya, tunda ku yan jarida ne kuma ku ya tara yau gaya mu wannan magana. Da sai kuma ya tambaya, to kai na fi lokacin da kace an turtsatsa maka bindiga aka sa maka? Sau yanzu dai ina studio nan ni da kai. Sai ka kawo takarda ka ce na yi signing. In na ce ba zan yi ba, za ka kama hannuna dole ka yi signing?
Babu.
Sannan kuma sai aka gayyato jama'a cikin taron nan. Da na zo kawai sai na ga abin da ake gudanarwa ba abin da ne tsammanin za a gudanar ba. In na rigata na fita, akwai wanda ya sai riƙe ni?
Sai in koma Babu mai dada.
Tunda abu ne an yi covering din shi live ai. Yau da mun ga cewa Nafiu yana naɗa babbar rigar sai zai tafi, ana jawo shi, ana cewa dole sai ka dawo ka zauna. To kaga wannan mun san turtsatsamar aka yi. Amma yana zaune comfortably, yana dariya, yana cheering. To kuma ka zo ka ce an turtsatsa maka, ta ina aka turtsatsa maka? Yanda yake, yanda na zauna na haka ya zauna comfortable. Yana kallon abin da ake. To wai hana shi? Ai akwai abin da ake kewa walk away protest. Ko kai zanga zanga ka fita ka bar guri.
Kwarai da gaske.
To sai aikata haka ai.
Na'am. To kai dai ka goyi bayan cewar a ɓangaren ka kana ganin shi David ma shine dai halittaccen bisa dalilai na
Bisa dalilai wanda suka gudanar da kuma abubuwan da suka faɗa da yadda abubuwan ya tafi, ni na gamsu cewa David Mark yayin da suka zo daidai ne. Kuma ma a dawo ma kan maganar Nafi'u Bala din, ina tunanin ai tenure din su ma ta ƙare. Shi yasa aka yi wancan convention. To tenure ɗinka ta ƙare kuma kana kirarin wa ya sake zaɓen ka?
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu ayyukan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda muke a fashin baki akan wasu wato dambaruwar siyasar 2027 da Alhaji Yakubu Ali, wadda yake masani na kan tattalin arziki, dan kasuwa, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum, kuma masu duba duba irin na siyasa. Wannan haka yake. A ranka da kafin mu je ga hutun rabin lokaci, mu kalli jihohi guda biyu zuwa uku daga arewa maso yammacin ƙasar nan. Mu ɗauki biyu daga jihar nan ta wato a jihar nan ta kudan wannan arewa maso gabashin Najeriya. Bari mu faro daga can inda Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi tsaya kai da fata domin duk wani abin da za a yi da barazana da kuma lallashi da duk wani abu, ya ƙi barin jam'iyyarsa ta PDP domin komawa jam'iyya mai mulki. Shin a iya cewa yana da zai iya bugun ƙirji da soyayyar da al'ummar jihar Bauchi suke yi masa, ko kuma da irin ayyukan da ya yi na moro-moro da ya kawo al'ummar jihar Bauchi? Ya kake kallon haka?
To, na farko dai Bala Muhammad Kauran Bauchi, a gwamnan jihar Bauchi, in dai ka shiga cikin garin Bauchi kuma ka fita cikin garin Bauchi, to ka san akwai gwamnati. To kuma dama shi shugaba idan ya aiki, to bai buƙatar cewa talakawa ku so ne. Aikinka ne dama zai sa talaka ya so ka. Saboda haka idan Bala Kauran Bauchi, in akwai abin da ake kira jam'iyyar Independent Party, ma'ana ka tsaya kai kaɗai tilo cewa baka da jam'iyya, amma ni suna na Yakubu, ku zaɓe ni, to ina mai tabbatar maka Bala zai samu ƙuri'a a Bauchi. A ce ba jam'iyya, kawai ni Bala Kauran Bauchi na tsaya takara, ku zaɓe ni, to zai samu ƙuri'a kuma zai ci zaɓensa a Bauchi. Barantana ma kaga ba dawowa zai ba. Amma dai na tabbatar abin da ya aikata wa mutanen Bauchi, to ko da ko ɗan takarar da ya tsayar din, ya tsayar da shi a matsayin ɗan takara ne na independent, a na tsayar da Abubakar babu jam'iyya, ku zaɓe shi, to ina tunanin cewa in dai zaɓen za a yi a jihar Bauchi, Allah da zai ci zaɓe.
Na'am, mu leƙa jihar Kano wanda take da wato abubuwa da gingimu daban-daban na cikin gida daga siyasa da dai wasu makamantansu. Tun daga barin shi Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar, daga jam'iyya ta NNPP mai alamar kayan marmari ko littafi, ya koma jam'iyya mai mulki ta APC, wanda suka je suka haɗu da Abdullahi Umar Ganduje, irin su Murtala Sule Garo, irin su Dr. Nasiru Isra, wato Yusuf Gawuna. Daga baya kuma aka ga shi Kwankwaso ya fice daga jam'iyyar ta NNPP, ana ƙoƙarin ganin cewar za a wato ana tsammanin wuta mai kera, sai aka tsince ta a masaka, aka gan shi ya jarin gumi jam'iyyar haɗaka ta ADC, wanda Nasir Gawuna shi ma tuni ya sallami jam'iyyar ta APC ya bi shi. Waɗannan rikita-rikita da abubuwan da suke gaban shi mai girma gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda za a iya cewa a yau dai an tabbatar da guda ɗaya saura ɗaya, ma'ana dama akwai rigimar batun waye zai yi mataimakin gwamna, wadda an labarai sun tabbata cewa ya mika sunan Murtala Sule Garo. Ha, sannan kuma akwai rigima ta siyasa da ta wato abin da shafi waɗanda ya samu a cikin jam'iyyar. Shin idan ka haɗa waɗannan a dunkule, ka kalli rikita-rikitar da yake cikin jam'iyyar, me za ka yi cewa kai?
To ai shi His Excellency Engineer Yusuf Kabir, ina ganin idan akwai wanda ya yi abin da ake kira jam'iyyar tasa da ya bari ta da, ka san Malam Bahaushe ce ka yi gwari.
To.
To an samu damuwa. A gaskiya ni ina tunanin ya yi gwari.
To me yasa ka faɗi haka?
Na farko dai, Abdul Fatai, wallahi ko baka san Kwankwaso, ka san Kwankwaso. Allah ya ɗora mutanen Kano son Kwankwaso. Kuma ni ina tunanin ba komai bane ya sa talakan Kano ke son Kwankwaso, saboda irin yadda ya ɗauki ɗan talaka ya mayar da shi mutum. Dama kuma shi talaka babu abin da talaka yake so kamar ka mayar da shi mutum. Duk gabarka da talaka, yanzu yana zaginka, yana kaza, yana kaza, in ka ɗauko abinci a matsayinka na babban mutum mai tsada, sai ka rara ka shelan ka ce ku zo mu zauna mu ci, to ka zama abokinsu kuma ka dasa wannan soyayyar a tsakanin kai da su. Saboda haka abin da ya yi a Kano shine yake bin sa. Kuma in ka duba, ai yar manuniya ta nuna daga lokacin da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya tafi jam'iyyar ADC, ranar da aka karɓe shi, kai da ni da kai a matsayinmu na 'yan ƙasa masu kallo, ai yar manuniya ta nuna su waye, wane ne yake da mutane a garin Kano. So da na yi imani koma da gwamnan ya yi, akwai mataimakin shugaban ƙasa, akwai Senate President, akwai deputy, akwai kaza, akwai kaza, amma ba su iya tara mutanen da shi tsohon gwamnan ya tara ba.
Shi kadai tilo.
Shi kadai, kuma babu Senate President, babu kaza, duk wanda yake gurin nan former wane ne, former wane, former wane, ba current ba. Su kuma suna da current wane kaza, current wane kaza, current wane kaza. Amma shi wancan din former wane ne, sannan wanda suka je karɓan tasa dukkan su former wane ne, amma kaga inda dan adam ya tara a gurin, wasu ma har akan bene suke.
Kwarai da gaske. To kana ganin cewar Abba Kabir Yusuf akwai ƙalubale a gaban shi?
Babban ai ba gwamnan da yake mai dawowa second term, ina ganin a arewacin Najeriya, da yake da kalubalen da Abba Kabir Yusuf yake da shi a Kano.
To menene kalubalen wasu gwamnoni wadda ake ganin cewar sun fita daga jam'iyyar sun koma jam'iyya mai mulki, wanda ake ganin cewar duk da ma dai naji kayi shimfiɗa kuma kayi gugan zana na cewar watakila sun ɗauka cewar ba Allah ne yake bada mulki ba, ko tsoron ko faɗuwa ne a zaɓe sa suka koma can da dai makamantansu. Shin kana ganin cewar irin gwamnan jihar ta Zamfara, irin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da wasu gwamnoni kenan a iya cewa akwai yiwuwar su iya rasa damar dawowa karo na biyu?
To yanzu kamar gwamnan Zamfara, akwai hiran wani chairman ɗinsa da na saurara, Bukkuyum. Gwamna, chairman ne na local government. Ya ce shi yana so a gaya mai menene jam'iyyar APC Yi.
Ƙarƙashin ita wannan gwamnatin.
Sannan me za ta musu a jihar Zamfara ya koma? Ya ce a maganan da yake ɗin nan, ko ranar da aka zo karɓar gwamna din, akwai mutanen da aka tare, aka kama su kamar kaji, aka shiga daji da su.
Subhanallah.
Kamar yanzu irin mutum a Dauda Lawan, wadda har ya koma jam'iyyar nan ta APC, yana nan da farin jininsa, mutanen Zamfara na san shi. To idan ba tsoron cewa jam'iyyar APC za ta iya bashi mulki ba, in kuma bai shiga ba yana tunanin zai faɗi. Shin abin da za ka duba, Abdul Fatai, ka ajiye ma mutum, ok, ai ma tunanin cewa ADC tana da rigingimu. Bayan ADC ba wasu jam'iyyun da ba su da rigingimu da wanda za ka iya shiga.
Akwai jam'iyyu daban-daban.
Lallai ne sai ka shiga jam'iyyar APC da in za ka yi defecting? A matsayinka na gwamna kana da damar ka shiga kowace jam'iyya, ba wani wanda zai ce ka yi losing kujerarka, ba ka da tunanin ka kowa bayani. To don me sai ka tafi jam'iyyar APC din? Sannan idan ka ce ka tafi jam'iyyar APC don gwamnatin tarayya ta maka aiki, ma'ana kenan in baka jam'iyyar APC ba za ka ci roman demokradiyya a jihar ka ba, sai ka shiga jam'iyyar APC?
To.
Ai ba hujja. Babu dalilin da ya sa gwamnan Zamfara da na Kano zai biyar jam'iyyar sai koma wata jam'iyya daban.
To, kana ga kuskure na haka?
Kuskure ne, ba su da wata hujja. Gwamnan Zamfara ba shi da hujjar barin jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC. In ma zai bar PDP din saboda rigingimu, tsoron maybe kar ya zo bai shiga ballot ba, tunda yana tunanin ya koma second term, wannan is underline, zaka understanding da shi, tunda jam'iyyar na da rigima, ba mamaki a kai matsayin da ba zai shiga a jam'iyyar, ba za ta shiga zaɓe ba. Amma akwai jam'iyyu ai daban-daban. Akwai PRP wadda Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda shugaba ne a gurinmu, shine jagoranta. To ba sai ya shiga PRP ba? Waye bai san PRP ba a arewacin Najeriya, tunda jam'iyyar Malam Aminu Kano ce?
Kwarai da gaske. Na'am. To baya ga na ai an je shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a kafin lokacin da ya canza wato jam'iyya din, an je na cewa ya koma ne saboda wato buƙatuwar al'ummar jihar Kano, domin har koma ma har an masa wasu alƙawura, har ma an fara gudanar da wasu abubuwa. Ba ka gani wataƙila shi ma Dauda Lawan hakan ya hango?
To yanzu ai shine tambayar da na yi maka, Abdul Fattah. Yanzu idan kenan ni ina gwamna a matsayina na ɗan Jigawa misali, idan ina jam'iyyar adawa, shikenan haƙƙin da ya rataya wa gwamnatin tarayya taimun a jihata ba za ta mun ba dan ni bana jam'iyyar APC?
Ana samun haka.
To amma idan aka zaɓi shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, shin ya zama shugaban jam'iyya ne ko shugaban ƙasar Najeriya?
Shugaban ƙasar Najeriya ne.
To haƙƙina yana kai ko haƙƙina bai kai?
Yana kansa.
Sannan idan na shiga ɗin jam'iyyar yanzu da shi gwamna Kabiru ce, gwamnan Kano ya faɗa, yanzu ka je ka tambaye shi menene aka yi Kano ɗin tun daga shigarsa.
Sai dai
Ƙarya ce, siyasa ce kawai. Siyasa ce. Menene aka yi? Ka tambayi ɗan jihar Kano wane canji ya gani daga shigan Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC zuwa yanzu, wane canji ya gani daga gwamnatin tarayya?
Mu kalli rigimar ta jihar Zamfara, inda ake zargin cewar akwai takun saka tsakanin shi ƙaramin minista Bello Matawalle, wadda ake ganin cewar tun dawowan shi Dr. wato Dauda Lawal Dare jam'iyyar ta APC, wannan ya dadushe masa wato a burin zamowa komawa neman gwamna a karo na biyu, wadda ake ganin cewa yanzu Dauda shine shugaban jam'iyyar a mataki na jiha, wadda kuma an ga a kwanan nan an fitar da wani sanarwa cewar an gida wani taro, wadda kuma mutanensa ɓangarensa shi ma karan kansa ba su halarci wannan taro ba. Irin wannan rigingimu akwai ta a jihar Kano. A kwanakin baya mun ga ɓangaren su Kawu Sumaila da su Doguwa sun zo sun gudanar da wani taro a wani ɓangare da suke zargin cewar gwamnatin jihar ba ta tafiya tare da su. A wasu jihohi mun ga irin jihar Gombe akwai rigima tsakanin shi mai girma gwamna da ɓangaren shi shugaban majalisar wato sanatan dan majalisar dattijai Sanata Dan Juma Goje mai wakiltar jihar Gombe ta tsakiya da wasu jihohi daban-daban. Shin idan ka kalli wannan abubuwa din, me za ka ci kai?
To dama ganga an ta zaki da yawa, me za ta yi daga ƙarshe?
Lalle fas take yi.
To kuna nan da mutane, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Abdul Fatai, an kawo maka abinci, wannan daban, wannan daban, wannan daban, wannan daban, duk yana gabanka kala kala, amma sai ga 'yar shinkafa can da wake a can gefe. To ita ɗin ma ƙoƙarin ɗaukewa kake ka zo da ita nan gaban ka ka ajiye. To ƙarshe wanne zaka ci, wanne zaka bari?
Lalle dai kam.
Ta abin da jam'iyyar APC take yi kenan ai.
To.
Kina da wane da wane da wane ɗin, still bai ishe ki ba, kina neman wane.
Wa'yancan da suke can dole kuna so kawai dole sai kun mayar da mutane sun zama abu guda. Ai ba zai yiwu ba. Ni yanzu ina gwamna, na shigo jam'iyyar APC. Kai kana nan a jam'iyyar APC tun 2014 da aka kafa ta ko 2013, kana ta wahala. Rana ɗaya dama kowane ɗan siyasa da gani ana da ambition.
Ana da shi.
To ka shigo yanzu ambition ɗina ka yi truncating ɗin shi, ka kawo yaranka, ina so in zama ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar wakilai, ka zo da yaranka, ƙarshe su zaka ba ma.
An mai da kai baya kai.
An mai da ni baya. To ya kake tunanin ni ba zan yaƙe ka ba yaƙin sunkuru?
Lalle dai kam.
Abin da zai faru jam'iyyar APC
A Jigawa ma an jiyo akwai kamar rashin takun saka tsakanin shi gwamna da kuma tsohon minista na wato tsaro a wato Badaru Abubakar. Shin hakan kana ganin waɗannan faɗace-faɗace zai iya haifar da ɗa mai ido a waɗannan jihohi? Me yasa kudancin Najeriya su ba a jin irin wannan tsakanin su?
Ai abin da yake faruwa a Abdul Fattah, su kudancin Najeriya su ɗin ma suna da irin waɗannan ɗan Rigingimu.
rigingimu.
Ta amma abin da yake faruwa shine ka san ita siyasa dama a arewa take. Saboda haka shi yasa ko da wani lokaci ta arewan tafi zafi. Amma babu inda jam'iyyar APC take 100%. Ina mai tabbatar maka a jihohin 36 nan ba inda ba ta da rigima. Ko ina tana da rigima. Ko a jihar Rivers din tana da rigima. Domin akwai lokacin da take da factional chairman wanda na gefen Rotimi Amaechi. Yanzu ne da suka shiga jam'iyyar ADC wannan ɗan rigima ta sauƙaƙa, amma har yanzu akwai rigima a jam'iyyar ADC a APC din a Rivers ɗin ma. Delta ma akwai wannan rigima tsakanin su Omo Agege da shi gefen gwamna. To ina ne babu? Har Lagos ɗin garin shugaban ƙasa akwai rigima tsakanin wasu da suke ganin cewa bai kamata a ce shi a deputy gwamna ya zama ɗan takara ba, da kuma wanda suke ganin cewa bai kamata a ce shi shugaban majalisar jiha, kakakin majalisar jihar Lagos ɗin ya zama ɗan takarar gwamna ba.
Na'am. To dai akwai rigingimu ta
Babu inda ba ta da rigima. To amma ka san ita jam'iyya ta gwamnati, rigimarta bai cika fita fili ba kamar jam'iyyar adawa. Saboda wasu suna riƙewa rigimar domin ɗan kwaɗayin abin da suke samu. In ka fito fili ka nuna adawarka, ana iya maka bita da ƙulli. To ita kuma jam'iyyar adawa, ko ka nuna bita da kulli ko ka nuna adawarka, ba wani zai maka bita da kulli a kanta, saboda dama ba romo take tafa da shi ba, wahala ake yi. Ita kuma jam'iyyar gwamnati, to kana yin biyayyar don dole, saboda kana tunanin in baka zama wane ba ana iya baka appointment. To amma in ka fito ka zama kai rebellion, ka nuna kanka karara, kaga maybe gwamna yana jihar shi, ka zo kana yakarsa, kuma shi ne yake da haƙƙin nominating din a baka board chairman, ko a ce nominating din minista ko something of that nature, ko kuma kana neman dan kwamishina ko kana neman wani dan abubuwa da so dole kawai ka ja bakinka kai shiru saboda romanta. Amma ba inda ba ta da fitina.
Na to wannan haka yake. Da haka kuma za mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai ɗara. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake nan wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai ji irin abubuwan da muka tattauna kan dambaruwar siyasar 2023 tare da Alhaji Yakubu Aliyu. A daidai lokaci za mu je wata rabin lokaci wadda zai ba mu dama mu buɗe muku layi idan muka shigo domin bayyana naku ra'ayin dangane da wato batutuwan da muka tattauna ba tare da cin zarafin juna ko kuma mai da martani akan kiran juna ba, tare da fatan za mu gudu tare mu tsira tare domin yin amfani da kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 39 da ya ba mu damar faɗin albarkacin bakin mu. Kada ku yi sada akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka wato bayyana wasu abubuwa daban-daban, kama daga rigingimun siyasa da dambaruwar da ake taya wasu jam'iyyu da dai makamantansu, wanda Alhaji Yakubu Aliyu yake mana fashin baki akan waɗannan batutuwa, inda yanzu kuwa shirin zai ɗaura game da baku dama domin shigowa cikin shirin. Za ku iya ga lambarin naka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye. Honorable, barkamu da dawowa.
Barkanmu dai.
To alhamdulillah, mu kalli shin menene ra'ayinka kan me kake ganin zai bambanta zaɓen 2027 da zabukan da suka gabata na shekarar 2023? Shin me kake ganin zai bambanta su?
Bambancin zaɓen 2023 zuwa 2027, wato ina bambancin shine zai zama kamar 'yan Najeriya da kuma jam'iyyar APC da gwamnatin tarayya. Wannan shine bambancin, saboda idan ka ɗauke da zaɓen yake tafiya, na farko dai idan ka duba yanzu ita jam'iyyar ADC a halin da ake ciki ko gwamna ɗaya bata da shi, ka gane?
Na'am.
To Duk wanda suke cikinta daga 'yan majalisu sai sanatoci. So da haka a yanzu in an tafi zaɓen zai zama 'yan Najeriya da kuma gwamnatin tarayya da jam'iyyar APC. Wannan shine bambanci. So da zaɓen 2023 PDP tana da gwamnoni kimanin kamar 14 ko makamancinsu, while jam'iyyar APC tana da gwamna 20. APGA na da shi da kuma wace jam'iyya ne? Ok, APGA ne kawai, sai kuma dai PDP din, babu wata jam'iyya wadda take da gwamna a wannan lokaci. So wannan shine bambancin kenan.
To ya kake ganin irin a iya cewa kamar misali yadda aka ta rabon kuɗaɗe, jam'iyyu suka ringa raba talakawa kuɗaɗe, wasu zannuwa, wasu taliya da dai makamantansu, shin kana ganin wannan karon ma ko 'yan Najeriya kansu ya waye dangane da wannan batu?
Well, ba wai wayewar kan ne babu ba, Abdul Fatai. Wato idan talauci da yunwa yau mutum katutu, To ko yana da wayo zai zama bashi da wayo.
Katutu. Subhana.
Abu ne wanda kana neman shi baka da shi, baka da kuɗin sayan shi, sai kana ganin gashi an baka kyauta. To amma abin da dai kullum muke gaya mutane shine mutum yana iya baka taliyar shi, yana iya baka Indomie, yana iya baka komai, amma ai ba zai raka ka akwatin zaɓen ba.
Lalle dai
Ka karɓa ka je ka zaɓa mu da kake gani ya cancanta ka zaɓa. Ai dama kayanka ne baka, ba da kuɗin sai saya ba, da kuɗin ka ya siya. Duk abin da ɗan siyasa zai siya ya baka, mai wanda yake riƙe da madafan iko, ai dama cikin kuɗinsa ne. Kuɗi ne wanda an riga an ware a jam'iyyance, a gwamnatance, za a kashe kaza na zaɓe, za a yi kaza. Saboda haka duk abin da yake baka ba cikin aljihunsa ne yake ɗaukowa ba.
Ƙwarai da gaske.
Haƙƙinka ne, so ka karɓa, amma ka je ka zaɓa abin da kake ganin zai zama maka mafita. Saboda in ka zaɓa don taliya ɗin da Indomie da sauransu, taliyan nan kila in kana da babban gida ma ba za ta isan ka ba, barantana ta dafa maka abincin kwana 2 ko kwana 3. Amma ka sani wannan taliyar in ka zaɓe ta, to ka zaɓi taliyar shekara 4 kenan. In ma daɗi in ma wahala dai, ka tabbatar da shekara 4 ka zaɓa. In kana da nisan kwana za ta zo ta wuce. In ma ba ka da shi, waɗanda ka bari, in daɗi ne ka basu cikin daɗi, in wahala ne ka basu cikin wahala. Saboda haka ka yi tunani ko ki yi tunani kafin ki jefa wa ƙuri'arki akan wannan taliyar ko Indomie ko ɗan ƙyallen atamfa ko ɗan ƙyallen yadi da za a baka da kuma 'yar 2,000 ko 3,000 da za a baka.
To ina magana cancanta kuma?
Shi yasa ake magana cancanta kenan ai. In an baka din, shi wanda ya cancanta a ka'idance ma bai kamata sai ya yi wannan ba. To amma tunda abin an mayar da shi kusan al'ada, to in an yi al'adar inducement din, ma'ana an kwaɗaita maka wani abu kenan. To amma dai kai da aka kwaɗaita maka din, to wannan finger ɗin naka, yatsanka da zaka je ka jefa ƙuri'ar, to ka duba cancanta. Saboda in ka duba rashin cancanta, to shekara 4 kaiwa, ba shekara 1 ba, ba kwana 1 ba, ba kwana 2 ba.
Na mu leƙa jihar Plateau da ke ta fama da rigingimu na cikin gida da kuma siyasa da dai makamantansu. Shi aka kalli jihar ta Plateau zuwa yanzu?
To rikicin Plateau, Abdul Fatah, yana da wani irin salo. Salon shine abu ne sai an yi kamar an manta da shi, sai a dawo da shi. Da dai kaga shekarun baya, wajen kamar shekara da ɗan yawa, ba a sake samun rigima cikin Jos ba, sai dai wajen Jos. Amma wannan kwanaki da ya wuce, kaga an samu irin wannan tashin tashina wanda kuma ya jawo ya ƙara kawowa rashin yadda tsakanin mabiya addinan guda biyu. To wallahi duk yadda kake tunanin rikicin nan na Plateau, in mutum ya ce maka siyasa sai ka dinga mamaki, in mutum ya ce maka ba siyasa ba sai ka dinga mamaki, because duk yadda kake so ka sa shi a ma'auni mizani, to ya wuce haka. Duk yadda kake so ka sa rikicin Plateau a mizani, ya wuce haka. Na farko dai, idan ka ce a don wane kabilar wane ne ke gwamna, to yanzu gwamnoni uku ne suka yi a Plateau State, huɗu ma, kabila daban-daban.
Kabilu daban-daban.
Kaga Joshua Chibi Dariye ba Birom ba ne, Chala ne. Then David Jonah Jang shine Birom. Sannan sai aka zo aka yi Simon Bako Lalong, wanda shi dan Shandam ne. Sai kuma wannan na yanzu Dan Mangu, Caleb Mutfwang, wanda in ka ce abu ne kake yin sa don addini, to shi kamar kabilan wannan gwamnan, ina mai tabbatar maka, Abdul Fatai, ba ka samun kabila, ba za ka samu gida mai mutum takwas ko tara yaren shi baka samu musulmi a ciki ba.
Lalong. Na a kabilan shi mai
A cikin kabilar gwamnan yanzu.
In dai za ka samu gida mai family 10, 8 zuwa 10, to bai yiwuwa a ce ba musulmi a ciki. To kaga in ka ɗora shi a ma'aunin addini, to ka ajiye wa'yancan da suka wuce, ina ga shi wannan na yanzu wanda shi yana kusanci da musulunci? Saboda local government din da marigayi Sanata Nasiru Mantu ya fito kenan, Mangu Local Government. So in ka ajiye shi a ma'aunin addini, to sai ka dawo, to in wa'yancan sun ɗan yi nisa da musulunci, ƙabilunsu sun yi nisa da musulunci, a ce ma'ana a ce ma suna ƙin musulunci misali, to wannan fa wanda shi a gefensu in ta ɗauro shi da kansa yanzu in za ka zaunar da shi zai gaya maka yana da 'yan uwa musulmai. To shi wannan ya za ka yi da shi?
Kwarai da gaske, shine kace ya canza wani sabon salo.
Ka gane? Sannan idan ka ce kabilanci ne, to ai ba kabila ɗaya ne take mulkin jihar ba. Wanda ya na 1999 zuwa 2007 daban, wanda ya 2007 zuwa 2015 daban, wanda ya 2015 zuwa 2023 daban, sannan wanda ya ɗauka 2023 zuwa yanzu nan kabila daban ne.
Na'am, kabilu daban-daban.
Kabilu daban-daban ne. So in ka kawo shi a ma'aunin kabilanci, to ba kabila ɗaya ba ne. Sannan in ka ajiye shi a matsayin addini kuma, shi wannan yana kusa da addini.
Na'am. To a gurguje bari mu karkare wannan batu, mu kalli shigar malamai siyasa da kuma nuna goyon bayan su ga wasu jam'iyyu na kiraye-kiraye cewa su jam'iyya kaza. Menene ra'ayinka akan haka?
To ka san Abdul Fatai, malami ma ɗan ƙasa ne.
Yana da ra'ayi.
Kuma yana da nasa ra'ayi. Ta amma dai abin da ya kamata su su sani shine ka fito ɓaro-ɓaro kana ɓata ɗan takarar wani don ka gyara na wani, wannan ba daidai ba ne ba. Amma a matsayinku na malamai ko fastoci, to ku shiga masallatai, ku shiga church, ku mana wa'azi. In za mu zaɓa, mu duba cancanta, mu duba wanda zai mana adalci. Wannan ba laifi ba ne ba. Ka fahimta?
Na'am.
Saboda ai su shugabanni ne a gurinmu, kuma shugabanka yana da haƙƙin da zai maka gargaɗi, ya jawo ka bisa ga abin da yake yana ganin cancanta da kuma daidai. To tunda shugabanninmu ne na addini, don sun je masallaci ko church sun yi mana nasiha cewa in mun zo zaɓe mu duba cancanta, mu duba kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, wannan ba laifi ba ne. Amma malami ya hau mumbari yana ikirarin jam'iyya ko yana kiran sunan ɗan takara, wannan ba daidai ba ne ni a nawa ra'ayi.
Na'am. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan wadda yake zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na rashin samun shigowa cikin shirin wanda ya biyo bayan a rashin kyawun sadarwa ne, tare da fatan za a gafarce mu haka. A honorable, wani mu kalli menene kalamanka na ƙarshe a cikin wannan shiri da muka kawo ƙarshen sa da wannan.
To kalamai na na ƙarshe shine wato kamar ku Kaftan TV, ina jinjina muku, jinjinawa in the sense that wannan dandali da kuke bayarwa na a zo a fassara baki ko a yi fashin baki a al'amuran da ya shafi siyasar Najeriya, kamar wata kafa ce ta faɗakarwa wa wayanda suke waje masu saurara domin a san abin da ya kamata a yi, kuma kai mai ba da mai fashin baki ka san abin da za ka faɗa, saboda duk saƙon da za ka faɗa, to ba wai kai da ni da muke studio ɗin ba ne, a'a, abu ne wanda duniya tana kallon ka. Saboda haka sai kai ƙoƙari ka faɗa abu mai ma'ana wanda zai amfanar da mutane. Wannan shi ne.
Na'am, to wannan haka yake, masu kallon mu, duka duka an muka kawo ga ƙarshen shirin, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa da dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Kuna da lokaci kuma kuna da dama da za ku zo ku sayi fili ko 'yan siyasa kuma go bayan siyasa domin ku zo ku tallata hajojinku da kuma bayyana ra'ayin dangane da batutuwan da muke a tattaunawa. Wannan shiri na siyasar mu a yau ko kafar watsa labarai ba mu da ra'ayin siyasa, ba mu da ra'ayin siyasan dan wani ko ra'ayin wata jam'iyya. Duk abin da kuka faɗa ra'ayinku ne, kuma abin da ya fashin baki ya faɗa shi ma nashi ra'ayin ne, tare da fatan za mu gudu tare mu tsira tare. Wannan dai dokar ƙasa ne na constitution ya ba da dama a kan bisa sashi na 39 da ya ba da daman faɗin Albarkacin baki. Da haka suna na Abdulfatah Hassan da na shirya na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Alhaji Yakubu Aliyu, wadda yake dan siyasa ne, masani akan tattalin arziki, kuma dan kasuwa mai sharhi kuma da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai mun sake kasance da kota da fatan zamu ni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna.